Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu albarka, barkanku da wannan lokaci. Ina farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Banban. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan sabon shiri ne da muke gabatar da shi domin yin tattaki, wato kamar yadda ake cewa tafiya mabuɗin ilimi. A ɓangare na farko na hira da muka yi da tattaunawa da muka yi da babban baƙona, mun tattauna ne akan abin da ya shafi ƙasar Libya. Mun samu waɗansu ilmomi akan abin da ya shafi tarihin ƙasar da kuma yanayin zamantakewar ƙasar da irin harkoki da ake yi a ƙasar da yanayin baƙi a can ƙasar, abubuwan da suke aiwatarwa a gurare daban-daban da suke zaune da kuma irin gudunmuwar da suke bayarwa don ci gaban wannan ƙasar da kuma waɗansu daga cikin matsaloli da akan samu a ita waccan ƙasa ta Libya. To a yau ma dai muna tare da bakon nawa, Malam Abdullahi. Barka da shigowa zauren Wisal.
Barka, barka malam, mun gode ma Allah maɗaukakin sarki.
Ya jama'a kuma?
Alhamdulillah, ya gajiya kuma, ya ƙoƙari, ya haƙuri da jama'a.
To alhamdulillah, lafiya lau, lafiya lau Malam Abdullahi.
To alhamdulillah.
To Malam Abdullahi, abin da za mu tattauna a wannan zama namu na yau, akwai abin da ya shafi waɗansu daga cikin sana'o'i da akan ce na gado ne.
Aha. Na'am.
Duk yanda aka samu ci gaba ba a mantawa da su, abin da ya shafi kiwo, noma da dai sauran abubuwa irin wannan.
Na'am. Gaskiya. Na'am. Eh. Sah.
Sannan akwai wata gaba muhimmiya da ya kamata a ce tun a wancan zaman mun tattauna a kanta, shine abin da ya shafi wato hatsari da ake fuskanta musamman a 'yan kwanakin nan, waɗanda ke ƙoƙarin shiga Turai ta hanyar Libya, kaga sukan fuskanci matsala da hatsari da sauransu, wanda ya kamata a ce shi ma kaɗan yi tsokaci a kai tun da ka zauna gurin, ƙila ka samu labari na irin matsalolin da ake samu ake shiga, ƙila za ka iya tsoratar da mutane a kai don mutane ya kasance sun samu cikakken tawakkali ga Allah.
Na'am.
Duk inda mutum yake zai iya samun abin da yake nema. Kai dai malami ne, ka san kalmomin da za ka ba mutane.
Allah.
Sai kuma da ƙarshe za mu tattauna akan wato azumi a ƙasar Libya, tun da ka yi shekaru a gurin da dama, dole akwai waɗansu abubuwa da za ka gani da suka tsaya maka a rai kuma suka burge ka.
Allah. Na'am. Gaskiya, gaskiya.
To amma da farko zan so in fara da tambayar ka, wai shin yanayin lokaci a Libya yaya yake ne? Na san dai da Najeriya da Nijar lokacin mu kusan ɗaya ne, Ghana kuma tana bayan mu da awa ɗaya, Saudiya kuma tana gaban Najeriya da Nijar da awa 2.
Na'am. Eh.
Ya yanayin lokaci na Libya idan aka kwatanta da Najeriya da Nijar?
Eh. Na'am. Eh to ita ƙasar Libya tsakaninmu da ita mu Nijar awa ɗaya ke tsakaninmu.
Eh, awa ɗaya.
Awa ɗaya.
Na'am.
Wato awa ɗaya ta ba mu.
Eh,
Kenan in can yanzu ƙarfe 8 ta yi, kenan mu Nijar ƙarfe 7 ne.
eh, na'am. To kaman yanzu a ce mutum na Saudiya, zai zamana kenan awa nawa ne tsakanin Saudiya da Libya kenan?
Eh. Eh, ya kai awa 3.
Awa 3.
Ya kai awa 3.
Masha Allah, eh gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya kai awa 3. Eh.
Allah ɗaya gari banban kenan.
Ai gaskiya.
Ko ina za a ga da lokacin shi. Su kuma irin su America fa sai ka ga mu muna ƙarfe 4 na yamma a Najeriya, su kuma suna ƙarfe 9 na safe.
Allahu akbar. Na'am. Ko Allahu akbar.
To, Malam Abdullahi, idan muka zo ga wato na duƙe tsohon ciniki, wanda aka ce duk wanda ya zo duniya wai shi ya samu, noma kenan, Bahaushe suke mai kirari da wannan.
Na'am. Eh. Na'am. Noma. Mm.
Na farko dai abin da za a iya cewa shine yake bushara akan yanayin yadda noma za ta kasance ko yanayin albarka da ake sa rai, shine abin da ya shafi damuna da ruwan sama.
Na'am.
Ya yanayin saukar ruwan sama iya zaman da kai a ƙasar Libya?
Libya ƙasa ce wadda ana mata ruwan sama sosai.
Mm, sosai.
Eh, sosai ana yin ruwan sama kamar a can ƙurya-ƙuryan nan.
Masha Allah. To,
Kamar can yankin, kamar can wajen Trablus da Misrata da Benghazi da Sirte da Baida.
eh, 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 na'am.
Wannan sauran yankuna duka ana yi. To amma inda kamar ruwan sama bai da yawa ƙwarai sai kamar yanki na wajen Sahara.
Wurin Sahara.
Eh, kamar nan kusa-kusa da iyaka da Nijar ɗin nan. Kamar wajen su Sabaha, su Ghatron.
Na gane. Eh, mm,
Wannan wuraren ana yin ruwa amma ba sosai ba kamar yadda ake yin shi a can ƙurya.
na'am.
Can wajen babban birnin.
Na gane.
Eh, sannan su ma kuma kamar yadda wuraren mu ake yin zafi.
Eh,
To Libya ma akwai zafi sosai in lokacin rani ya yi.
na'am.
Akwai zafi kamar irin na gida.
Mm,
Tunda wani bi idan kana kallon meteo za ka ga kamar akwai lokacin da ake yin zafi kusan 40, 45 da shidda.
mm, mm,
Haka ake yin zafi a can ƙurya-ƙurya na wajen Tripoli kenan.
na gane.
Yawwa.
Ok, wato su ta ɓangaren ruwan sama sun ɗan bambanta da wasu ƙasashen Laraba, kamar irin ƙasar Saudiya, irin su Kuwait, sai ka ga ruwan ƙalilan ne matuƙa.
Eh. Eh. Mm. Mm.
In ba a kaman kudancin Saudiya irin guraren su Abha da sauransu, nan akan samu ruwa akai-akai.
Kalilan sa. Na'am.
Amma dai yawanci ƙasar gabaki ɗayanta sai ka ga ruwa kaɗan ne. Ma'ana irin su Libya akwai yalwan shi.
Akwai yalwashi. Kuma sannan na biyu sai kuma kamar lokacin sanyi.
Eh. Eh.
To kuma Libya akwai sanyi sosai.
A can gurin.
Akwai sanyi sosai.
Na'am.
Saboda na taɓa zama a Trablus da Misrata a lokacin sanyi.
Mm. Eh.
Da na tafi sai da na gwammace ma dama in komo garuruwan nan wanda suke kusa kusa.
Eh.
Saboda na je Trablus, ka san na ce maka ai kamar huta ce ta farko da na taɓa yi kamar ƙasashen da ba namu ba.
Haka.
Da muka zo muna tsammanin ɗari kamar irin na wajajen mu ne sanyin.
Eh.
Ana yin sanyi kullum sai in ga iya ƙaruwa bai ragewa.
To.
Sai aka ce mana ai ɗari bai zo ba.
Haka.
Aka ce wato idan ɗarin ya zo za ka ga ana yin talj.
To.
Niyaji ake a Trablus in muka kwanta barci.
Eh. Me ne yaji ɗin?
Eh, galas, salj.
To. Na gane har ƙanƙara yana sauka.
Eh, eh, ƙanƙara, yauwa ƙanƙara masha Allah eh.
Na'am, idan ana sanyi.
In ana sanyi ƙanƙara ake yi.
Eh.
Kuma kamar ana sanyi can kuma sai a kwance kwance kuma a yi ruwan sama mai yawa.
Mm.
Ana kuma ɗari.
Ana sanyi.
To idan aka yi ruwa kamar yau sai sanyi ya ɗan ɗauke kaɗan. To amma gobe in aka yi wani irin sanyi sai ya linka kamar wanda aka yi jiya.
Mm.
Kashe mutane yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Musamman kamar yanzu mutanenmu da suka yi ƙauyuka haka a cikin ƙasashenmu na Afirka inda kamar babu sanyi sosai.
Eh.
Kamar yanzu wajen can nan cikin wajen Nijar haka da Nijeriya da sauransu.
Eh.
To idan suka tai ana wannan sanyin sai su ce to bari su shiga ɗaki su kunna kamar gawayi.
Na gane a ɗan yi garwashi.
Su hura wuta, eh yauwa ayi garwashi ɗaki ya ɗau gumi.
Mm.
Saboda kamar ɗarin ji za ka yi kawai ta ko'ina ma kawai shigowa yake.
Haka.
To sai ka sa wannan gawayin ka hura wuta kamar irin wanda suke mazauna kamar makiyaya ko wanda suke daji suna aikin gonaki.
Eh. Haka.
To waɗannan su ne mafi yawa in suka shiga ƙasa suka kwanta sai su rihe ɗaki. To ka ga oxygen baya shigowa.
Na'am. Haka.
To wannan sai ka ga mafi yawa ana samun asarar rayuka wani lokaci.
Na'am.
Eh.
Gaskiya ne. To Malam Abdullahi, kaman noma misali, tunda akan samu ɗan ruwan saman nan yadda ka faɗi daidai gwargwado, kaman menene ka lura su sun fi nomawa ne?
Na'am. To can suna noma duka kayan lambu.
Na'am.
Wannan kamar kayan khudara, wannan
Na gane. Eh, kayan lambu, abin da ya shafi kayan miya, eh, kayan marmari.
kayayyaki na kayan lambu, yauwa kayan miya, duka kayan marmari su tumatir, su salati da duk dai wannan nau'in dai na kayan ɗanye wannan.
Mm. Eh.
Su kankana, su malo, su abunan duka ana yin su a can.
Suna yin shi a can gurin.
Su albasa, su tafarnuwa.
Eh.
Kuma idan lokacin yin su yayi za ka ga an yi su sosai. Kuma da yake kamar ƙasar kamar ikon yana yassare musu yana sayo kayan aiki.
Eh, gwamnatin kenan.
Eh, gwamnatin sai a ba da kamar iri a sauƙaƙe da injin na irin wanda ake gyaran wurin aiki.
Mm. Eh. Eh.
Sai a ba da irin injina da yawa ga sunan wanda za a gyara ƙasa madalla wurin noma.
Waɗanda ake amfani da su gurin noma. Mm.
To sai ka ga in lokacin wannan noman yayi ka ga kowa ita ce yake yi. Kuma sai ka ga an samu abincin sosai.
Na'am, gaskiya ne. Eh.
Eh, sai ga abinci ya wadata. Eh, kayan ɗanye dai kai.
Haka.
A masha Allah can bai da tsada gaskiya.
Haka.
Eh, bai da tsada.
Gaskiya ne.
Kuma sannan bancin kayan ɗanye wannan da ake yi, sannan kuma ana yin kamar noma irin na alkama da sha'ir da masara.
Mhm. A can gurin.
Eh, dawan masara.
Eh.
Wannan za ka ga an yi ta da yawa wanda ba ta da iyaka.
Mm. Gaskiya ne.
Wallahi saboda duk ƙasa dama in dai ana yin noman rani to akwai ci gaba a ciki.
Haka ne.
Saboda wato shi shugaban ƙasar dama da farko da ya samu ƙasar suka huɗu man fetur.
Haka.
To abin da ya ba ƙarfi duk irin wannan duk Sahara ƙin nan sai ya bi ta gaba ɗaya aka daidaita aka gyara, aka gyara ma mutane aka yi ta yin mazara mazara.
Gonaki.
Eh, masarori aka yi ta yi da yawa gonaki da yawa.
Mm. Kuma kaga wannan darasi ne fa. Don kaman Najeriya yanzu idan ka ɗauka, mu da aka gano man fetur, noma wanda yake da shi ne aka yi amfani aka gina ƙasar tun asali.
Mm. Mm. Na'am.
Sai aka manta da harkar noma.
To ka gani?
Amma shi kana ƙoƙarin bayanin ma su da suka gano man, duk da haka sai aka yi amfani da rarar kuɗin mai kuma aka ƙara bunƙasa noma.
Aha. Mm. Masha Allah.
Mm.
Haka ne. Lalle ƙwarai can gaskiya a wajen ɓangaren noma a wannan lokaci dai da nake can, kowane ɓangare sun ba shi ƙarfi da na kayan lambu da kuma alkama da sha'ir da kuma dawa.
Mm. Eh. Eh. Haka.
Dawan masara. Tunda mafi yawa za ka ga kamar mai a lokacin nan duk mafi yawa mai wanda yake shigowa cikin ƙasashen musamman mu da muke iyaka da su.
Mm. Haka.
Mun fi amfani da mai wanda yake shigowa daga Libya da macaroni da taliya da filawa da tumatin ta kwankwani wannan da sukari da nono ma duka madara wannan duka daga can.
Masha Allah. Mm. Diga daga can gurin.
Kuma akwai wani lokaci da na gani akwai mutanen Najeriya da Nijar suna zuwa can su siyo madara irin ta yara.
To.
Ka san akwai wata madara da ake ce mata Nan.
Nan, na gane ta.
Eh, akwai N, akwai raƙam wahid, akwai ithnain, akwai ina tsama har salasa wa arba.
Eh. Malam Abdullahi, wannan madarar fa tsohuwar madara ce ta.
Aha, sosai a can arha gare ta.
To.
Eh, don saboda a lokacin da muke can abin da muke sayan ta dinar ɗaya, shi kuma dinar ɗaya dala 40 ne kuɗin mu na Nijar, dala 40 ne.
Mm. Eh. Na'am. Eh.
To idan lokacin nan kamar kafin a ɗan sa mata ɗan tsanani haka, kamar ka san su can kamar a tsarin su idan aka aihi yaro, to za a yi zuwa ana amsar madaran nan kullum kullum a kantuna irin na gwamnati sai tsawon shayar da shi a shekara 2.
Mm. Eh. Na'am.
Ka gani?
Eh.
Kuma kai dai gaskiya mutanen nan kamar suna cikin an sa su kamar cikin ƙwarai an abin nan ba hali na nishaɗi na abin nan.
Hali na nishaɗi da jin daɗi da walwala.
Eh, to wannan madara idan mutane suka je can tunda an kata da dama, to sai a yi sayo ta ana kawo ta Nijar ana wuce da ita har ƙasashen waje.
Gaskiya ne.
Daga nan ma kuma Nijar ana huta da ita a yi Najeriya da sauran ƙasashe saboda tana da amfani ga yara.
Masha Allah. Haka.
Ƙwarai ta yi kuɗi kuma sosai.
Gaskiya ne.
Sannan kuma bancin shi hallo kuma ana yawan sayo kamar wasu kayayyaki kamar tayoyi na mota da kuma motoci.
Mhm. Na'am.
Kuma da manyan motocin da wasu kamar ƙarahuna na mota haka wanda kamar za a aika a wani wuri a tai a saya ana kawo daga can.
Na gane. Mm.
Duka wasu dai abubuwa wani shinhuɗu da wani abubuwa na ruha kamar bargo.
Na gane. Wannan ma'ana ka shiga kana ƙara faɗaɗa bayani kenan akan harka na kasuwanci kenan, banda abin da ya shafi abu da suke noma wanda ƙila ana ma fita da shi.
To, na kasuwanci eh.
Na gane.
Eh, yauwa. To kaga abin da lalle noman nan kai tubarkalla gaskiya su a wajen a wannan lokaci dai sun ba noma ƙarfi sosai.
Eh. Eh. Sun ba shi muhimmanci.
Eh, tunda kaga wannan abin da suke noma kamar alkama da sha'ir da dawan nan.
Gaskiya ne. Mhm. Haka.
Ita wannan dawa har mai ake da ita.
Na gane. Da kyau.
Eh, za ka ga an rubuta zaitu zurra a bisa. Wani mai ne cikin kwankwani ake yin shi amma yanzu babu shi.
Ok, na gane. Na Allah sarki.
Yanzu babu shi, ya ɓace wannan mai.
To.
Eh, sannan kuma
Kuma kaga irin wannan zai yi amfani fa tun da yawanci mai haka yawanci mai cholesterol ɗin nan za ga likitoci na cewa a dinga baya baya da shi.
ƙwarai ko sannan kuma suna da kuma wannan kamar noma alkama nan da ake da sha'ir.
Eh.
Ka san da su ne ake su makaroni su taliya da sauransu. To ita wannan alkama kuma ana yin fulawa da ita.
Eh. Mm.
To shi za ka ga fulawa ban san ko garin fulawa muke cewa mu.
Eh, na gane, haka ne mu ma muke kiran shi.
To yauwa. To wannan garin da ake na fulawa kamar da ake yin fanke da sauransu.
Eh.
To wannan shi ma kamar yana da arha ƙwarai ma sai in ce maka malam.
A can gurin.
Don wato kamar yanzu in za ka zo Agadez sai ka ga kamar abu ne za ka sai ka yi tsaraba. In za ka tafiya gaba sai ka sayi wannan buhun wannan abubuwan ko sako sako.
Na gane. Mm. Masha Allah.
Idan ka tai can gaba gaban nan kamar Maraɗi, Zandar, Yamai, in ka kai ma mutum kyauta wa'annan abubuwa shi ke ka ƙaddara shi, ka mutunta shi, ka kama shi.
Ka martaba shi.
Eh, saboda wannan abubuwa a can kamar suna da wahala da kuma madara wannan da ake sha.
To. Eh.
To amma ka ga wani ikon Allah ko da yake ba mu shiga wancan maudu'in ba.
Haka.
Amma kaman a wajen wannan noman kuma daga Algeria wannan kayan da kaga suna shigowa daga can wajen Libya a lokacin da adda kwai kwanciyar hankali da zaman lahiya.
Eh. Eh. Haka.
To kuma bayan wannan abu an samu tsayawar shi kamar bai da yawa kuma yanzu daga Algeria ake kawo su sosai.
Mm. Allah sarki, ikon Allah.
Eh.
To Malam Abdullahi, ɓangaren wato kiwo fa.
Eh, yauwa, kuma ɓangaren kiwo kuma masha Allah hallo kuma abin da na gani tunda ni na taɓa zama wani wuri da ake kiwo.
To.
Shi ma kawai wani ne yake kiwo na ce bari in je wurin shi in gani.
To Malam Abdullahi, dama ai kai na lura duk inda babu raƙumi haka ba za ku so ku zauna ba, musamman yadda kuka saba da fa'idoji na nonon nan nashi da sauransu.
Da to ashe lalle ni wallahi to ka gani saboda sai na tafi wurin shi, shi mutumin na san shi sai a yi ka san kamar can su yanda suke in kiwo mutum ne zan samu kamar gona babba.
Eh. Mm. Mm.
To wannan gona babba da zai samu babba ƙwarai to sai a gyara wurin sai a shibka wani abu da ake ce mashi wata ciyawa ce amma tana da kunnuwa ba irin wannan ciyawa da ka sani ba.
Mm. Mhm. Haka.
Su can Laraba suna ce mata Laraban Libya kamar da galgaliyar su suna cewa ghadab.
Gadab.
Eh, ghadab suke ce ma abin.
To. Mm.
To wani abu ne wanda wato idan aka shibka shi wani ikon Allah shi irin da an shibka shi inda ana ba shi ruwa sosai kwana 3 kawai sai ya fito ya yi tsawo sai ka yanke ka ba awaki.
Mm. Eh. Mm. Mm.
In ka shibka shi sai shekara 40 bai lalace ba.
Wannan ɗin.
Wannan kana yanke shi yana tohowa, kana yanke yana tohowa kullum haka ne.
Mm.
In ka yanke wannan ɓangaren Kahin ka ida da wancan ɓangaren kuma wannan ɓangaren ya toho yadda za ka yanka shine ake ba bisashe a can.
Masha Allah, lallai wannan ice na gadab yana da muhimmanci.
Kuma sosai sosai.
Kuma ba a taɓa gwada shi ko a dasa a wani guri ba ko a gida a Nijar haka?
An to mutane da lokacin da ake tafiya can kamar nan yankin na wajen dazuzzuka na Agadas, kamar da gabascin kuma Agadas kin, akwai mutane makiyaya suna siyo shi su kasa shuka shi.
Mm. Eh. Mm. Ikon Allah.
Kamar wanda suke daji suna da gonaki, suna da ruwa isasshe.
Mm. Mm.
Saboda shi sai yana buƙatar ruwa ne sosai.
Na'am.
Kuma a can sai Allah ya sa kuma su can sai kamar kayan na'urori wannan da ake yin kamar forage. Ban san me kuke cewa forage ba, kamar da za a yi gina ƙasa a hudo ruwa.
Ehe. Na'am.
To su wannan abubuwan duka.
Na gane ma'ana abin da ake tsotso ruwa da shi ta ƙasa ya kasance yana fitowa ta famfo kamar burtsatse kenan.
Yauwa, madalla, madalla, yauwa. To kamar irin wannan su a can sai zamanto kayayyakin wannan harkokin na sabbaka duka suna da sauƙi a can.
Mm. Eh.
Ba sa da famfo wannan sauƙi ƙwarai ƙwarai yake gare su.
Na'am, kaya irin na masu aikin famfo. Mm. Mm.
To ko ina sai ka ga cikin daji ma sai a je a yi wannan ramin, ka sayi wuri, ka sayi wuri babba ka shuka, a kwashe a gyara.
Ana ban ruwa da shi.
Ana ban ruwa kawai sai ka ga abun nan nan da nan yana fitowa. Suna da daji mai girma babba, kowa sai ya yi gona.
Masha Allah. Gaskiya ne.
To in ka yi gona sai ka kawo bisashe da raƙuma da tumaki duka kowane da shanu ka kawo kawai ka sa a wurin da raƙuma.
Mm. Haka gaskiya ne, dama da noma da kiwo ai tare suke tafiya.
Shi kenan. Da to gaskiya ni a can wallahi saboda waɗannan abubuwan duka ka ga da shi noman ranin da suke yi da kuma wannan kiwon da suke yi.
Mm. Mm. Eh.
To duka gaskiya abubuwan sai suka zo daidai.
Masha Allah.
Sai ka ga kome akwai wadatar shi.
Gaskiya ne.
Eh.
Masha Allah. To Malam Abdullahi, yanzu mu tafi ga abin da ya shafi babban wata, wata mai girma, watan Ramadan a ƙasan Libya.
Mhm. Na'am. Na'am.
Shin wane abubuwa ne a matsayinka na baƙo a ƙasar da ka zauna? Ka yi kamar shekara nawa ne ma ka ce?
Da na tafi da farko na yi shekara 2 na dawo.
Ka yi shekara 2. Sai ka dawo, ka koma.
Kuma na sake koma kuma na yi shekara 2 kuma na dawo.
Gaskiya ne. To tsakanin zuwanka da komawa an samu tazaran kamar shekara nawa kafin ka sake komawa?
Shekara 2 da na yi tafiya ta farko na dawo sai da na yi shekara 4 sai na koma.
Shekara, eh, sannan ka koma.
Eh.
Kusan abin da ya ba wani bambanci.
Babu wani bambanci.
To menene za ka iya tunawa da ƙila idan aka ce azumi ya doso kuke gani a can ƙasar Libya?
Yauwa, lalle a Libya na yi azumi kusan sau biyu a wannan ƙasa.
Na'am.
Ramadan ya isko ni kuma hallo wata shekara kuma na sake kuma Ramadan ya isko ni.
Mm. Eh.
Wato idan watan Ramadan ya tunkaro za ka ga mutanen nan suna gyara masallatayya, ana sake shinhuɗu kuma ana gyaggyara hilin masallaci kuma ana gyara waje ana shasharewa.
Mm. Mm. Na'am. Eh. Eh. Mm.
Ko da bisa hanya kamar kwalta ne za ka ga ana wankewa.
Da kyau.
Saboda lokacin tarawih masallatayya cika suke.
Haka ne.
Kuma sannan abin da zai ƙayatar da kai a lokacin Ramadan in kana waccan ƙasar, ana ɗauka kamar makarantan Ƙur'ani daga ƙauyuka ƙauyuka ana raba su cikin wasu wurare kuma da dama.
Mm. Na'am.
Kamar yanzu misali in akwai wasu ƙauyuka wanda ba su da makaranta da yawa wanda za su ma mutane sallar tarawihi da sallar tahajjud.
Eh. Eh.
To kawai sai gwamnati ya huɗo kamar wata ƙa'ima sai a faɗi a ce to kowace muhafaza kai sai su huɗo ƙa'ima da wane da wane da wane da wane gari kaza za ku.
Eh. Eh. Na'am.
Da wane da wane da wane gari kaza za ku.
Su je su yi jagoranci, su yi limanci.
Su je su yi jagoranci har a yi Ramadan a ƙare kuma kowa sai koma gida.
Eh. Kuma a biya su, a kyautata musu
Kuma a biya su. Eh, a ba su kyautata. Wannan kuma yana fitowa daga aljihun gwamnati.
daga gurin gwamnati.
Tunda su ma can tsarin su duka kamar masallatai suna ƙarƙashin kamar gwamnati ne.
Na gane.
Eh.
Masha Allah.
Ramadan kuma in ya zo sannan ka san su kama su ma can ƙasa suna da dabino, suna da wadatar dabino su ma.
Eh. Eh.
Irin wannan kamar dabino maga suna da wadatar shi.
Na'am. Mm.
To su ma in kamar Ramadan kin ya tunkaro ana yawan sayan shi.
Na'am.
Kamar wanda suke yanki inda ake yin shi sosai cikin sahara saharan nan.
Eh. Mm.
Ana ɗauko shi sosai a kai shi can ka ga ga nan an huddo shi daga Ramadan ya kusato. Kuma za ka ga inda ake noma kuma ka san akwai wasu garuruwa wanda aka hi noman rani a ciki.
Haka.
Kamar su dankali, dankalin turawan nan, kamar su tumatumi, su shu, su salati.
Mhm. Mm. Eh.
To za ka ga ana ɗauko su mota mota ana taya da su ƙuriya.
Hmm.
Dan za ka ga mota guda tana cike da kankana ko mangwaro ko lemu.
Da kyau. Eh. Mm.
An tafi da ita can gaba can ƙuriya kamar su Trablus kin nan.
Eh, gurare da suke da nisa.
Madalla suke da nisa kuma can ka san ana yin ruwa sosai kuma can tekun ya yi yawa can wajen.
Haka. Eh.
To suna samun su tai da su can suna saida. Sannan ita wannan ciyawa kuma nake ce maka ita ma akwai wuraren da kawai mutane ita ce suke noma Da injina su yi ta su ɗarme ta kamar yadda kake gani a nan.
Masha Allah. Mm.
Ai kaga an ɗaure ta kuma sai da ta ne ake.
Eh. Haka. Haka.
Kuma sai a ɗauko ta wani ikon Allah kuma daga can ƙurya kuma a yi ƙainuhuwa wajen Sahara ita kuma da ita.
Mm. Ikon Allah.
Eh.
Masha Allah. To, a ɓangaren abubuwa da ake amfani da su, ka ambaci wasu daga ciki irin su kankana, ana ɗiban su a kai wasu gurare, kuma na fahimci kamar a cikin ƙasar ma ake noma waɗannan abubuwan ko?
Mm. Mm.
To ya tunda a ciki ake nomawa, ya yanayin tsadarsu misali a irin waɗannan lokuta?
To su can kamar yadda ake saida abu a can mafi yawa kamar gwamnati ne yake ma abu firi, yake sa mashi kuɗi.
To, eh,
Kamar duk abin da za a saidawa kamar gwamnati yana sa mai kuɗi.
na gane.
Amma su kamar kayan gonaki wannan su suna dangance da yanayi.
Eh,
Tunda yanzu in dai mutum ya ce maka kilo na tumatir misali tunda dinar ne, kamar in ya ce ma kilo ɗaya dinar 5 yake, to duk inda za ka je dinar 5 yake.
eh, na'am. Wato akwai kula da yanayin farashin kayayyaki.
Akwai kula saboda akwai mutane masu kula da wannan al'amari wanda su kawai suna yawo ne su je su ga kai nawa kake saida shi.
Eh, mm,
Tunda a cikin ƙasan ne ake noma shi duka noman kaman bai da tsada, an waffare musu komi da komi na noman rani bai da kayan aikin ba su da tsada.
na gane. Haka ne.
Mm.
Wato an sauƙaƙe abubuwan.
Eh.
Masha Allah. To, abin da ya shafi azumi, mun san wani abu ginshiƙi da yake faruwa a wannan lokacin, akwai abin da ya shafi shi kanshi ganin watan.
Mm. Mm.
Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi a wannan hadisi nashi ingantacce.
Na'am. Mm.
So dole wannan abin yana buƙatar cikakken tsari.
Yauwa.
Kuma rashin tsarin nan shine yakan sa a faɗa cikin matsaloli a wasu ƙasashe da wasu gurare daban-daban.
Eh.
Ban san wane irin tsari ne mutanen Libya suke ba yayin da aka ce an ga wata, wane tsari suke yi gurin sanar da mutane da kuma ƙoƙarin neman watan?
To, to lalle a can ƙasarsu ganin wata kama akwai misali kamar wizara wadda take kula da wannan abu.
Kamar wata ma'aikata kenan.
Eh, wata ma'aikata.
Mm.
Kaman misali kamar muce minister da Faransai ana cewa kamar minister wadda take kula da harkokin addini kamar ganin wata, wani harkokin da suka shafi aure, kamar wani harkoki duka dai wanda suka shafi a zamantakewa yauwa da wani aure da wasu abubuwa.
Yawwa, ita kenan. Aiwa. Haka. Mm. Eh. Zamantakewa su rabon gado. Eh. Mm.
Kuma in akwai wasu mashakil wanda kamar dole ne sai an koma ga ɓangare irin na rikici haka na abun nan sai a koma can wajen.
Mm. Na'am. Na gane.
To su a yadda dai na gani wata in ya tsaya hukuma ta ɗauki nauyin ita za ta tana da malamai kamar tana da misali Hay'atul Kibarul Ulama a kinsu nasu.
Eh. Na'am, akwai majalisar manyan malamai.
Eh, tunda ai in kai tunani akwai wannan mai sunanta Jam'iyyatul Islamiyyatul Alamiyya ai a can take.
Na'am. To, wannan ƙungiya ta musulunci ta duniya.
Eh, wannan ƙungiya. Yauwa ta duniya madalla, to su ke kula da wannan abubuwan cikin duka wannan aikinsu ne su za su ce to an ga wata sai a faɗi a cikin kafofin labaru.
Eh, mm. Da kyau. Eh, eh. Na'am.
Shi kenan gobe sai kowa ya tashi ga ya kowa zai ɗauka.
Kowa zai ɗauka a tafi a haka.
Eh, can dai da yake kaman tsoron shi ake sosai lokacin nan su shugaba.
Eh, gaskiya ne. Shi shugaban a wancan lokacin
Ba mai tsoro ya halafa a bisa kan abin da aka ce hukuma ta faɗi.
ba wanda zai saɓa. Na gane.
Eh.
Gaskiya ne. To, ta wani ɓangare kaga ai akan so wanda zai kasance shugaba ne mai iko haka.
Mm, gaskiya.
In dai har zai umarni da ai kyakkyawan aiki ba tare da zalunci ba, abu ne mai kyau haka.
Mm.
To, Malam Abdullahi, ina matuƙar jin daɗin wannan tattaunawa da muke da kai, yadda muke samun bayanai kan al'amura da suka shafi ƙasar Libya. Kuma ina tunani ya kamata mu ɗan je hutu na rabin lokaci, daga baya sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am. Na'am.
Masu kallo da saurare, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri, kuma ina fatan za ku ɗan dakace mu, za mu dawo bayan wasu 'yan daƙiƙoƙi kaɗan.